Jami'an NSCDC sun kama mutane biyu da ake zargi da satar shanu a hanyar Tudun Wada zuwa Kiru, bayan an gano su suna jigilar wata saniya da aka ɗaure tare da ɓoye ta a bayan mota. An kama mutanen ne da sanyin safiyar Talata a wani shingen bincike da ke Rahama Round, ƙaramar hukumar Kiru, inda jami'an suka dakatar da motar tare da gano saniyar. Bayan an gano abin da ke cikin motar, wasu mutum biyu da ake zargin suna da hannu a lamarin sun tsere, amma jami'an na ci gaba da farautar su. Hukumar ta kuma ƙwato saniya guda da adduna guda biyu yayin da ake ci gaba da bincike domin gano ainihin mamallakin saniyar. Yanzu tambayar ita ce, shin wannan sata ce kawai ko kuma akwai wata babbar ƙungiyar masu satar shanu a bayan lamarin? Ku fa, me za ku ce kan wannan dabara ta ɓoye saniya a bayan mota? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin girmamawa. Kada ku manta, kuna tare da mu a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai a koda yaushe. Mu huta lafiya.
Asra, Asra,